Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake ziyartar channel mai albarka na Darul Furqan TV, wanda take kawo muku karatuttukan malamai tare da bayanan magunguna a musulunci da sharhi akan dukkan lamuran rayuwa na yau da kullum. Dan uwa mai albarka, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel, sannan kuma kana son ci gaba da sauraron wannan shiri da muka fara gabatarwa, to ka sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all. Sannan don Allah ka taimaka mana da danna liking, domin liking naku ita ce gudunmawa da za ku bamu wajen ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hakan kuma shine zai sa mu dinga kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku. Wannan shiri na musamman ni ne na ɗauki nauyin kawo sa, kuma ni ne nake karantawa. Sunana Abdullahi Albarnawi, wanda wannan babban littafi ne na babban malami Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu, wadda aka rubuta cikin bincike tare da ilimi na musamman. Wannan littafi ne mai albarka, yana da kyau ku tsaya ku saurara har zuwa ƙarshe. Ga waɗanda suke da iko su mallaki wannan littafi, insha Allahu zai taimaka wa ɗaliban ilimi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa da ku a wannan zaure mai albarka na Darul Furqan TV. Kamar yadda muka alƙawarta muku cewa za mu dinga karanta muku babban littafin na babban malami Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu Kano, wato littafinsa mai suna Audahul Bayan, fayyataccen bayani. Wannan littafi, da izinin Allah, yau ita ce farkon Ramadana, za mu dinga karantawa har zuwa ƙarshenta na tsawon wasu 'yan mintuna. Amma a cikin yau za mu fara ne da wato ainihin Suratul Fatiha bi iznillahi ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tafsiri: malamai sun haɗu akan cewa bismillahi alƙur'ani ce, kuma aya ce a cikin Suratu Annamli. Sai dai sun saba akan cewa shin aya ce a farkon kowace sura ko a'a. Zance dai mafi rinjaye shine ita aya ce a farkon Suratul Fatiha, sannan an saukar da ita a farkon kowace sura don bambance tsakanin ƙarshen sura da farkon wata sura, amma banda tsakanin Suratul Anfali da kuma Suratul Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe Alƙur'ani da ambaton sunansa, wato Allah, sunansa da ya cancanta a bauta masa shi kaɗai da shi, saboda ya siffantu da siffofin kamala. Daga cikinsu akwai siffofinsa kuma sunayensa Ar-Rahim, wanda yake nuna yalwatacciyar rahamar Allah wadda take shafar kowa da komai a nan duniya, da kuma sunansa Ar-Rahim, wanda suke nuna keɓantacciyar rahamarsa a lahira ga muminai kaɗai masu tsoronsa. Don haka wajibi ne mumini ya tabbatar wa Allah dukkan sunayensa da siffofinsa kamar yadda suka zo a Ƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba tare da canza musu ma'ana ba ko kamanta su da siffofin halittunsa. Tarjama da tafsirin aya ta biyu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai. Tafsiri: duk wata siffa ta yabo da kirari ta tabbata ga Allah shi kaɗai, shine Ubangijin ɗaukacin talikai, mahaliccinsu, wanda yake renonsu da ni'imominsa. Renon Allah ga halittarsa iri biyu ne. Na ɗaya ya shafi kowa da komai, wanda ya haɗa halittarsa da bayar da arziki da nuna wa halittunsa abin da yake maslaha gare su. Na biyu, renonsa ga muminai waɗanda suka amsa kiran annabawa, wato datar da su wajen karɓar shiriya da gaskiya da kuma aiki da shi. Wannan reno ne da tarbiyya da ta keɓanci annabawa da mabiyansu kaɗai. Daga wannan aya za mu fahimci abubuwa kamar haka. Na ɗaya, yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shine ya cancanci yabo tun kafin ya yi halittun halittunsa duka.
Saboda maɗaukakin siffofi da ya siffantu da su. Na biyu, tabbatar da ɗayantakar Allah Subhanahu wa Ta'ala ta hanyar tabbatar da keɓantarsa da cancantar yabo wanda babu wani da ya yi tarayya da shi a cikinsu. Na uku, tabbatar da rububiyar Allah Subhanahu wa Ta'ala ga kowa da komai. Na huɗu, gabatar da siffarsa ta uluhiyya akan siffarsa ta rububiyya domin nuna muhimmancin wannan nau'i na tauhidi. Na biyar, tarbiyyar Allah Subhanahu wa Ta'ala ta musamman ga annabawansa da waliyansa ta hanyar shiryar da su da koyar da su da nuna musu abin da yake shine maslaha ga rayuwarsu ta duniya da kuma ta lahira, da kuma shiryarwa ta bai ɗaya ga dukkan halittunsa. Tarjama da tafsirin aya ta 3 zuwa 4.
الرحمن الرحيم.
Mai rahama mai jin ƙai.
مالك يوم الدين.
Mamallakin ranar sakamako. Tafsiri: Allah Subhanahu wa Ta'ala shine mai mulki na haƙiƙa, wanda yake sawa a yi kuma ya hana, yake kuma ba da sakamako kyakkyawa ko da mummuna, yake yin abin da ya ga dama a masarautarsa wadda ta haɗe sama da ƙasa da duk abin da yake tsakaninsu. Hakanan shine mai mulki ranar alƙiyama, yayin da zai yi wa kowa hisabi bisa ga ayyukansu na ƙwarai ko mummuna. A ranar kowa zai tabbatar da cewa Allah shine ɗaya mai cikakken iko, yayin da zai ga sarakuna da talakawan da masu kuɗi da matalauta da iyayen giji da bayinsu duk sun daidaita a gaban mai mulki ɗaya, shine Allah, wanda babu mai ja da shi a wannan ranar. Daga wannan ayar za mu fahimci abubuwa kamar haka. Na ɗaya, tabbatarwa Allah Subhanahu wa Ta'ala cikakken mulki ranar alkiyama. Na biyu, yana daga cikin abin da ya sanya ya cancanci yabo marar iyaka mulkinsa na ranar alkiyama. A ranar zai tashi duk halittunsa baki ɗaya, har da dabbobi da tsuntsaye, ya yi musu hisabi, ya ba wa kowa haƙƙinsa. Wannan kuwa ita ce ranar sakamako na adalci. Na uku, tunatar da bayinsa ranar alkiyama, saboda kowa ya tashi ya yi kyakkyawan aikin da zai tseratar da shi daga azabar wannan rana. Na huɗu, bayanin ranar gushewar mulkin duk wani mai mulki, sai na Allah shi kaɗai zai saura. Tarjama da tafsirin aya ta 5.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Kai kaɗai muke bautawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Tafsiri, wato Allah kaɗai muka yadda mu bautawa, dukkan nau'o'in ibada a gare shi ake bada su. Ibada kuwa ita ce duk wani abu da Allah yake son sa kuma ya yadda da shi, na ƙuduri ne a zuciya ko magana a baka ko kuma aiki da gaɓoɓi. Sannan mun tabbata ba za mu iya bauta masa yadda ya dace ba sai da taimakonsa. Don haka a wajensa kaɗai muke neman taimako a cikin lamuranmu baki ɗaya. Wannan yana nuna mana ba a neman taimakon wani wanda ba Allah ba a duk wani abu da Allah ne kaɗai zai iya yinsa, kamar bayar da arziki ko neman lafiya ko neman ‘ya'ya da makamantansu. Bai halatta wani ya kira wani annabi ko wani waliyi ko wani salihin bawa yayin da yake cikin wata masifa don a taimake shi. Idan har ya yi haka, to ya bayar da haƙƙin Allah ga wani, wato ya yi shirka da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daga wannan ayar za mu fahimci abubuwa kamar haka. Na ɗaya, wajabcin tsananta bauta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma neman cikakken taimako a wajensa shi kaɗai. Na biyu, nisantar shirka kowace iri ce. Na uku, bawa ya dogara ga Allah shi kaɗai, ya nemi taimakonsa akan dukkan al'amuransa. Hatta bautar Allah Subhanahu wa Ta'ala ba za ta yiwu ba ga bawa har sai Allah ya dafa masa. A nan za mu tsaya mu taƙaita. Bi iznillahi ta'ala, idan Allah ya kai mu zuwa gobe, za mu tashi a tarjama da tafsirin aya ta 3 zuwa 4, daga nan sai mu ci gaba. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kada ku manta da sharing tare da yin liking da subscribing domin wasu ma su saurara ku samu lada a cikinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.